Iran ta yi gargaɗin cewa muddin shugaba Trump ya ci gaba da aiwatar da barazanarsa ta kai hari kan wuraren farar hula da suka hada da gadoji da tashoshin wutar lantarki, to shakka babu ramuwar gayya za ta iya kasancewa mummunar gaske kuma ba karama ba. Wakilin BBC ya ce a yau ne ya kamata dai ya zama ƙarshen wa'adin da shugaba Trump ya ɗeba Iran ɗin ta buɗe mashigar ko kuma ta fuskanci munanan hare-hare na lalata kayayyakinta da ba na soji ba, ciki har da tashoshin samar da lantarki. A jiya Lahadi ne kuma shugaban na Amurka ya ƙara sanya sabon wa'adi na zuwa gobe Talata ga Iran ɗin ta sake buɗe mashigar. Kafofin yaɗa labarai na Amurka dai sun ce masu shiga tsakani na can suna ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 45, ko da yake rahotanni na cewa ba lallai a samu nasarar hakan ba. A dalilin sabuwar barazanar ta Trump da ya farashin mai ya yi sama a Asiya a yau Litinin, amma kuma kasuwannin hannun jari na nan yadda suke, ba su yi sama ba, ba kuma su yi ƙasa ba. Kafofin yada labarai na Iran sun ce wani harin sama da aka kai kan wani gini na zaman jama'a babban birnin ƙasar Tehran ya kashe mutum 13. Wasu ƙarin hare-hare da aka kai a babban birnin sun fada kan wata jami'a da kuma wani wajen rarraba iskar gas, abin da ya haddasa katsewar wutar lantarki a birnin. Jami'an Iran sun ce hare-haren Amurka da Isra'ila a birnin Qom na tsakiyar ƙasar sun kashe aƙalla mutum biyar. A can Isra'ila kuwa, hukumomin ƙasar sun ce an gano gawarwakin wasu mutum biyu a cikin buraguzai bayan wani harin makami mai linzami na Iran akan wani gidan jama'a a birnin Haifa na arewacin Isra'ilar. Har yanzu kuma ba a san inda wasu mutanen biyu suke ba. Iran ta ce babu tabbas game da shigar tawagar 'yan wasanta maza gasar ƙwallon ƙafa ta kofin duniya mai zuwa har sai hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sauya wasannin Iran ɗin da za ta yi daga wato za ta yi daga Amurka zuwa Mexico. Ministan wasanni na Iran Ahmad Mali ya ce ba shi da tabbacin samun tsaron lafiyar 'yan wasan Iran a Amurka. FIFA ta, wato FIFA dai ta ki sauya wasannin Iran ɗin duk da cewa shugaba Trump kansa ya ce wasannin tawagar ta Iran a Amurka ka iya jefa su cikin haɗari. Iran dai za ta kara da New Zealand da Belgium da kuma Masar a California da Seattle. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. An bayar da rahotannin fashewa a birnin Novorossiysk da na kudancin Rasha wanda ke da tashar jirgin ruwa, inda kafofin yada labarai na ƙasar ke cewa harin jirgin sama mara matuki ne na Ukraine ya fada kan wata babbar tashar fitar da mai waje. Magajin garin Andrei Kravchenko ya ce tarkacen hari na jirgin sun samu wani ginin da jama'a ke zaune. Ba dai ba a samu wasu rahotannin harin jikkata, wato ba a dai samu rahotannin jikkata ko kuma waɗanda harin ya ritsa da ransu ba. Tun da farko rahotanni sun ce an koma aikin loda ɗanyen mai a muhimmiyar tashar jirgin ruwa ta Rasha ta Ust-Luga bayan da aka dakatar da aiki a tashar saboda hare-haren Ukraine a yankin. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta yi wata sabuwar doka da ta bayar da umarnin sake sunaye da kalmomin abin da ta bayyana a matsayin baƙi na waje da ake amfani da su a hukumomi da cibiyoyin gwamnati. Gwamnatin ta ce dole ne dukkanin hukumomi su samar da sunaye da kalmomin da suka fi dacewa na cikin gida a madadin waɗanda ake amfani da su na waje. Wakilin BBC ya ce a wata sanarwa 'yan Taliban ɗin sun ce dole ne sababbin kalmomin su kasance suna da alaƙa da al'adun Musulunci da kuma na Afghanistan, amma kuma ba su fayyace menene yake a matsayin na waje ba, duk da dai suna su nuna harshen Larabci a matsayin wanda ba na waje ba. Masu suka dai sun bayyana sabuwar dokar a matsayin wadda za ta yi wariya ga ƙungiyoyi da ƙabilu ƙanana a ƙasar da ake amfani da gwamman harsuna. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.